Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma badu, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina roƙo Allah cikin rahamarsa ya karɓi ibadojinmu da ayyukanmu da qiyam da siyam a wannan lokaci da wata mai tarin albarka. To kamar yadda muka saba, tambayoyinmu za mu fara jin su kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko daga Zainab Zarami daga Sudan. Ta ce Allah ya ƙara malam nisan kwana masu albarka tare da aramma.
Wa iyyak wa iyyak wa iyyak.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin ya Allah.
Tambaya ta ita ce akan ƙarin gashi. Sautari nakan tattauna da abokai akan ƙarin gashi. To a wannan lokaci har wata mace ta ce wani babban malami ya ce mata idan gashi ba na mutum ba ne to za ta iya sakawa, kuma idan ba za ta buɗe wani ya gani ba wanda ba muharraminta ba ya halatta. Haka kuma idan mijinta yana so. Don Allah malam a yi min bayani a jawa mata kunne akan waɗannan abubuwa. Ta ce har ma ba a bambance tsakanin musulmi da kirista saboda yawan wannan al'ada, ko ma ka ce musulmin sun fi yawa.
Ina.
Allah ya saka malam da
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, da farko dai tukun hadisan da suka yi magana akan la'antar alwasila wal mustawsila hadisai ne wanda babu ƙura a kansu kan tabbato su da ingancinsu. Imamu Ahmad ya fitar da sauran malamai. Saboda haka magana cewa in dai gashi ba na mutum ba ne, kuma in ba ta buɗe ma wanda ya gani ba, kuma in dai miji ne ya dawo, waɗannan bayanai ne da ba su da dalili. Suna da rashi na dalili. Girman mutum, babban malami ko ƙaramin ko matsakaicin malami, na'am malamai masu kima ne, amma haƙiƙanin al'amari kawo dalili da hujja. Muna da hadisai da suka yi itlaƙin la'antar ƙara gashi, da sai a samu a doron hadisin, sai dai idan yani gashi ne na dabba ko na akuya ko na doki ko na kaza kaza. Hadisin bai faɗa haka ba. Da haka fatawan malamai sun nuna haramcin ainihin ƙara gashi, kuma haramci mai muni, domin ina nufin mai ƙarfi, domin duk abin da aka rattaba la'ana a kan shi to ba abin wasa ba ne. Akwai tambayar da wata mata yi, ita gashin ne na zubewa kawai ko ta ƙara, sai malami ya ce ai ba ta haka za ki shigo ba. Idan gashin ki na zubewa yana zaizayewa har kai na fitowa, ki je gun likita, misali a sami dermatologist a nemi magani, ba kuma da wannan a samu hanya ta wai ƙarin gashi a yi koyi da arna da kafirai ba. Da haka magana cewa ainihin in dai ba gashin ainihin ɗan adam ba ne, sai mu ce ina dalilin wannan magana? Kuma idan ba za ki buɗe ma wani gani ba, shi ma dalili babu dalili a kai. Kuma in mijinki ne yake so, to ai miji ba shi ke halatta ki haramtawa ba. An gane ko? Yanzu idan miji ya ce to shi yana son ya kwanta da ita lokacin jinin haila, tunda ai yana so ai. In dai son mijin ne dalili, sai mu bi shi kuma? Ashe kenan al'ibratu ba son mutum ba ne, a'a dalili ana la'akari da mai mahalicci ya ce. Da aka taƙaice wancan magana ba ta da ƙarfi, ba ta ma da dalili. Ƙara gashi nassin hadisi haramun ne mace ta yi, ta wadatu da irin adon da Allah ta'ala ya bata. Idan ko akwai mai na halacci da za ta sha, za ta dinga shafa har gashin kai ya tofi ya girma, wannan wani abu ne, ai gashinta ne ai. Wannan ya kai ga abin da ya janyo wannan shine wato yawan kallace-kallace da kwaikwayon mata na kafirai da ganin su ne ababen burgewa, duk shi ya haifar mana da irin wannan abu din. Gashi har kina cewa har baka bambance tsakanin ma waɗanda suke ba musulmi da musulmi, bal musulmin ma sun fi rawan kafa. Haka dama abin yake kasancewa ai, da sunan cewa kai ya waye, har ka waye gari wanda kake koyi da shi din ma ke wasu daga cikin matan suna ma sha'awar shiga irin na mace musulma, amma ke kuma kina sha'awar su. So wannan intikasi ne, wannan ci baya ne. Wancan abin da kika ce wai an faɗa babu dalili na ilimi akan wannan magana ɗin. A riƙe abin da ya tabbata, zauna lafiya. Dama shi ai ita aljanna an lulluɓe ta ne da abin da rai baya so. Yawwa, ranka baya so, amma ka haƙurin da Allah yana so.
Ita kuma wuta an lulluɓe ta da abin da zuciya ke so. Da ka keta son zuciya sai ka gamu da ɓacin zuciya. Ashe musulunci shine ka haƙura da abin da koda kana ganin kai baka jin daɗin sa. Ballantana mumini, hukuncin Allah bai kamata ya zama babu daɗi gare ka ba. Sadaka ku bar bin gayyar soɗi, wato adin abin gaba saboda ko a faranta ma wani rai. Sha'anin Ubangiji ba maganan faranta ma wani rai ba ne. Yi ƙoƙari ka faranta ma kanka da kanka rai ta hanyar bin dokokin Ubangiji daidai iyawarka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Mai tambaya na biyu ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam ikhlasi.
Alaikum salam. Amin wa iyyakum.
Ya ce ya samu kansa ne a cikin aikata istimna'i, yana jin takaici da damuwa in ya aikata. Ya ce wallahi ya kai har yana yin azumi irin na Annabi Dawuda domin ya daina, amma ya kasa.
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce kuma har ma a watan Ramadan ɗin nan cikin azumin nan da daddare ya aikata. Ya ce ya matsayin azuminsa, sannan yana neman addu'a daga malam da 'yan uwa musulmi.
To ina roƙo Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da iyawarsa ya raba mu da dukkanin ayyuka na asha, fili da ɓoye, manya da ƙanana. Ko shakka babu istimna'i ko kuma auren hannu ko abin da ake cewa masturbation baya halatta. Idan mutum yana bukatan biyan buƙata irin ta jima'i yayi aure, Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Bayin Allah nagari da suka ci riba, Allah ka sa mu daga cikin sifofinsu waɗanda suke tsare farjojinsu ba sa zina. In kaga sun biya buƙatar jima'i ko farji, to matayensu ne ko kuyangi da ƙwarƙwarorin da hannayensu na dama suka mallaka a lokacin da ake yi kenan. An gane? Daga ba sai Allah ta'ala ce me? Famaniftaga wara a zalika. Duk wanda ya nemi biyan buƙatar sha'awa ta saduwa wara a zalika, bayan haka ɗin nan. Menene haka ɗin nan? Shine abin da aka faɗa yi. Matayensu, ƙwarƙwarorinsu lokacin da za a yi. To sai Allah ce fa'ula'ika humul adun. Waɗannan masu wuce iyakan nan wara a zalika, to su ne al'adun, ‘yan ta'adda masu wuce iyaka. To ashe kenan auren hannu ai shi ma wara a zalika ne ai. Wara a zalika domin an nemi a biya buƙata ba ta hanyar da aka halatta ba, tare da ba za mu ce da kai zina ba ne. Amma ada ce, al'ada sirriya tana da mummunan tasiri hatta a cikin at-takwin al-biology aka ce. An gane ko kuma psychology, yana da mummunan tasiri akan tunanin mutum. Kuma abin da ke janyo wannan sha'awai-sha'awai da kallace-kallace da tuntuntuni da abin da ya kama da haka. To ni ina taya ka jaje ganin cewa har ka ce a wannan wata mai albarka shedan ya ruɗe ka kayi. Ina fata Allah ya fi maka, ya fi mana gaba ɗaya, ya shiryar da mu li aqraba min hadha rashada. Ka yawaita addu'a, sannan lokacin da shedan ya ja ka zuwa ga wannan, to ka tuna girman Allah, ka tuna girman azabarsa, ka tuna tsoron yiwuwar saukar fishinsa. Allah ka kare mu da fishinsa. Ka kuma yi ƙoƙari ka hararo alkhairin da ke tattare da bin Allah. Ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da yardan Allah da irin wannan abubuwa za ka sami dama Allah ya raba ka da irin wannan mummunan ɗabi'a, don ba ta da kyau, ba abin kirki ba ne. Allah ya tsare mu.
Amin. Takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya da imani.
Wa alaikum salam. Amin wa iyyakum.
Malam, tambaya ta ita ce, kullum da dare zan kwanta ina son in yi bacci amma ba zan iya ba. Wani lokaci sai in kai ƙarfe 2 na dare ban yi bacci ba. Sannan kuma malam, ciwon kai na yawan takura min sosai, ba kamar idan wani abu ya ɓata min rai. Malam, ko akwai shawara ko addu'ar da za a taimaka min da ita?
Shawara da zan baka, ka je gun likita. Domin wannan al'amari ne watakil da ke buƙatar muraja'a tibbiyya. Muraja'a tibbiyya shine consultation na likita. La'alla akwai likita wanda ya ƙware a filinsa, idan ka yi masa sharhin wannan mas'alar, to la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, ya baka abin da ya kamata. Sannan kuma baka yawan bacci ko? Yawwa, shi ma rashin bacci ai fitina ne. Domin Allah ya ce waja'alna nawmakum subata. Abu biyu ambata ko? Me da me?
Shi in ya kwanta bacci sai ya kai ƙarfe 2 dare bai yi ba.
Haka ne.
Haka ya ce to yana kuma musamman.
Masa rai.
Ciwon kai. Yawwa. To kaga shi na ce aje a samu likita ƙwararre akan wannan. Sannan kuma wannan akwai addu'o'i ƙwarai da ya kamata mutum ya karanta saboda wato rashin bacci. Gashi nan cikin littafin na Hisnul Muslim. Sannan kuma in har baccin ya ƙi zuwa, to ai kana da wani zaɓi ai. Ka tashi kai sallar nafila mana. Ka gani baccin zai zo. Saboda shi wanda baya son ka da ibada, Iblis, to sai ya san yanda zai yi saboda makircinsa ya cilo maka baccin. Lokacin da ka kasa bacci har ka kai talatainin dare, wuf, yi ƙoƙari kai dambe da zuciya, ɗauki bota kai alwala, an gane, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An gane, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shine addu'ar man ta'arra min al-layl kenan. To sannan kai sallah, kai raka'a biyu ko uku, abin da Allah ya hore maka. To ko baccin bai zo ba, to ai ka ci riba ai, baka tafiyar da yanayin a haka ba. Sannan kuma kamar da nace, in abu ya dame ka sai ka je ka nemi shawara, ko watakila damuwa ce a zuciyarka da wasu abubuwa da ka shagaltar da zuciya da su. Amma lallai kam ambaton Allah da karatun Qur'ani su ne mafita. Sannan ka haɗa da maganar ciwon kai, to kaga shi ma duk dai yana ƙara tabbatar da buƙatar ganin ƙwararre, la'alla a sami abin da ake buƙata. Ka haɗa da yawaita karatun Qur'ani, da yawaita istighfari, da yawaita salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baka lafiya, ya yaye mana dukkanin damuwa. Tambaya ta gaba. To shi kenan ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu ya faɗa a cikin abin da muka ji waɗannan ayoyi masu albarka da muka ji su. To sai dai kafin nan ina so mu koma kan wato ayar da muka bata, aya mai lamba da muka wuce ta, aya 234, inda Allah ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Matayen da ko kuma ku mazaje da kuke mutuwa ku bar mataye, to matayen yatarabbasna za su yi zaman takaba, al-ihdad, wata 4 da kwana 10. Mun yi wannan bayani ya riga ya wuce. Kawai zan fito da wasu 'yan bayanai ne kamar ɗaya zuwa biyu haka misali, ko sama da haka kaɗan. Shine idan mace aka ɗaura mata aure da mutum yau, kafin ta ma tare sai ya mutu, ba maganar ya ko kwanciya aure tsakaninsu, wannan duk bai faru ba. To wannan matar za ta yi takaba? Tana da gado? Shine Ibnu Kathir, in ɗauko muku mai ce, Tare da duk mun san amsa ai insha Allah. Sai yake cewa wa hadha al-hukmu yashmalu az-zawjat al-madkhul bihinna wa ghayr al-madkhul bihin. Wannan hukunci na idan miji ya mutu mace ta yi takaba watanni 4 da kwana 10 ya shafi dukkanin matayen da aka yi kwanciyar aure da su da waɗanda ma ba a yi ba. Ko yau aka ɗaura aure da ƙarfe 2 misali, kafin ta tare ƙarfe 3 mijin ya mutu, to za ta yi takaba, kuma sannan tana da ainihin gado dan matarsa ce. Ba matarsa ba ce, bi mujarradil aqdi matarsa ce, da zunzurutun ɗaurin aure ta zama mata gare shi. To wannan so ɗauko mana daga bayanin Ibn Kathir ƙari kan abin da ya gabata. Sannan na biyu, saboda hadithin da Imam Ahmad ya fitar, hadisi sahihi a cikin mujalladi na ainihin wato 3, haka Abu Dawud as-Sijistani a cikin Sunan, hadisi mai lamba 2114, dukkanin hadisai sahihai, cewa an samu daga Abdullahi dan Mas'ud annahu su'ila, an tambayi dan Mas'ud an rajulin tazawwaja imra'atan famata anha wa lam yadkhul biha. Aka ce gafata malam, mutum ne ya auri mace, to kuma shikenan sai ya mutu, wa lam yadkhul biha, bai yi kwanciyar aure da ita ba, wa lam yafrid laha, bai ma ce ga sadakinta ba. Fataraddadu ilaihi miraran fi dhalika, suka dinga kai kawo dai sai ya ba su amsa. Faqala, sai dan Mas'ud ya ce radiyallahu anhu, sai ce aqulu fiha bi ra'ayi fa in yaku sawaban fa min Allah. Eh, bani da wani hadisi da zan dogara da shi, ni zan faɗa da ra'ayina, in na yi daidai to daga Allah ne. An gane ko? Wa in yaku khata'an fa minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bari'an minhu. In ko ne kuskure to gaskiya daga kaina ne kuma daga shedan ne, Allah da manzo ba ruwansu da wannan kuskuren da na yi. Kaji tawadu'un. Sai ce laha sadaqu kamilan, shine shahid din. Wannan matar za a bata sadaki cikakke tare ba da tare a gidan shi ba, yawan daura aure ai. An gane? A wani lafazi sai ce ainihin laha sadaqu mithliha, za a bata sadakin mace mai zubi irin nata, la waks wala shatat, babu ainihin wani jinkiri ko kace ainihin wato tsambare ko ragi ko wuce iyaka. Wa alaiha al'idda, kuma idda na kanta, wala hal mirath, za ta ci gado. Dan Mas'ud yana ƙara faɗin wannan magana, Allah ya ƙara masa yadda. Faqama Ma'qil ibn Yasar al-Ashja'i, Ma'qil dan Yasar daga Banu Ashja sai miƙe, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qada bihi fi birwa'i binti Washiqin. Ah, yo ai wannan hukunci da ka yanke ya kai dan Mas'ud, ni na ji da kunne na irin hukuncin da annabi yanke kenan game da wata mata mai suna Birwa yar Washiq. Wato kenan hukuncin ka yayi daidai. An gane? To sannan kuma fafariha Abdullahi bidhalika farahan shadida, sai yayi murna. Ko kai ne a matsayinka na ɗalibin ilimi, binciken kai kai ga kai daidai da muradin Allah, ai sai kai farin ciki. Kamar yadda kuma in ka faɗi abin da ya bayyana kuskure ne, maza ka je ka gyara, kuma sannan ka yi bakin ciki saboda rashin daidai da ka samu. To da ka ɗan Mas'ud ganin ya samu daidai sai ya farin ciki sosai. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, faqama rijalun min Ashja faqalu, wasu mutane ne suka miƙe suka ce nashhadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bihi fi Birwa bint Washiq. Mu mun tabbata manzo Allah haka yanke wannan hukunci dangane da Birwa yar Washiq. To wannan hukuncin kenan. Na biyu, ƙarin hasken shine Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, tare da wannan hukunci na duk wanda aka sake ta, an gane, za ta yi idda wata 4, wata 4. To amma banda mai ciki, mun faɗi wannan a baya ai.
Domin Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. To shi dan Abbas yana da sabanin ra'ayi akan cewa a'a, ita ma mai cikin za ta yi abadul ajalai, amma ba shi ba ne ra'ayin jumhur. To amma da ya zo ya haɗu da hadithin Subai al-Aslamiyya, sai ya dawo daga wannan ra'ayin nashi. Wannan duk na ga in sake dawo mana Subai ne. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 3991, da almajirinsa Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, shi ma hadisi mai lamba 1484, cewa anna Subai'at al-Aslamiyya annaha tuwfiya anha zawjuha, mijinta ya rasu, sunan mijin Sa'adu ibn Khawla, ya rasu ya batta wahiya hamil, tana da ciki. Falam tanshab an wada'at hamlaha, ba da jimawa ba sai ta haifi abin da ke cikinta, ba da wafati, bayan mutuwarsa sashiwa Sa'adu ibn Khawla. Wa fi riwayatin fa wada'at hamlaha ba'dahu bi layalin, sai ta haifi abin da ke cikinta da 'yan kwanaki kaɗan, layalin darare. Falamma ta'allat min nifasiha, lokacin da jinin na haila na biki ya tsatsafe ya ɗauke mata, ai kawai tajammalat lil khuttabi, sai ta cancara ado saboda masu zabarin neman aurenta. Kun gane? Wato ba ta yi wata 4 yawa a tunanin abin nan asalin wancan magana. To da haka ta faru, fadakhala alaiha Abu Sanabili ibnu Ba'kak, wani mutum sai je wurin ta, ake mijinki ya rasu? Sai ce da ita, mali araki mutajammilatan la'allaki tarjina nikah, yana kake ki ado haka, kina son ki aure ne bayan biki wata 4 da kwana 10 ba? Sai ya ce, wallahi ma anti binakihin hatta yamurra alayki arba'atu ashhurin. Aisha, wallahi ba za ki, wallahi ba za mu yadda ba sai kin yi wata 4 nan da kwana 10. Qala Subai'a, sai Subai'a ta ce, falamma qala li dhalika, da na ji Abu Sanabil ya gaya min haka, fajama'tu alayya thiyabi hina amsaitu fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sa'altuhu an dhalik. Na tattara tufafina da yammaci na je gun manzon, ce ya Rasulullah, ga fa abin da mutumin nan ya gaya mini. Sai ta ce, fa'aftani bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Allahu akbar. Fa'aftani, man aftaha? Ar-rasul. Sai manzon Allah ya bata fatawa, yau ai ke kin riga kin ƙara takaba tunda kin riga kin sauke abin da ke cikin ki. Wa amarani bit tazwiji in badali, je ki auren ki in kina so. To ya tabbata cewa Abdullahi dan Abbas ya dawo shi ma daga wancan fatawar da ya ji hadisin Subai'atul Aslamiyya. To wannan muhimmi ne mu dan kowa mu dan waiwaiwai adon tafiya. Uku kenan ko tsokacin da ne? Na huɗu, Abul Aliya da Sa'id ibn al-Musayyib, manyan malaman tabi'ai ne. Sa'idu dai yana cikin al-fuqaha'u as-sab'a, manyan fiqhun nan da Madina ta cira musu tota. Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, faqulhum Ubaydullah Urwatu Qasimun Sa'idun Abu Bakr Sulaimanu kharija. Sa'id aya fito ciki ko? In aka ce suwaye dakka zaratan ilimin nan fuqaha wal Madina guda bakwai, ka faɗe su, Sa'idu na ciki. To Sa'id ibn Musayyib an ruwaito kamar da Ibn Kathir ya koro, haka ma na gani Al-Baghawi yake cewa hikimar da ta sa zaman makoki na ya mace in mijinta ya mutu ya zamanto wata 4 da kwana 10, alhali uban da ya haife ta ba a ce ta wannan zaman ba, ya ce domin akwai yiwuwar akwai wani abu a cikin na haihuwa ƙila zai bayyana. Ashe ba wai dan mutuwan ne kaɗai ba, ta dai zauna Ubangiji na da hikima cikin duk abin da yi. Sai kafa hujja da wancan hadithin, inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi me arba'ina, arba'ina har guda nawa? Har guda nawa? 40, huɗu ne ko uku? Uku. 40 gida huɗu da Allah nawa ne? 40 gida uku ko? Nawa ne? 120. Watanni nawa kenan? La ilaha illallah. Shaful hikma. Ashe hikimar cewa ta zauna ta yi wata 4 da kwana 10 ba wai don makokin ne kaɗai ba, saboda akwai yiwuwar wani abu ya ratayu, ya ɗamfaru, ya kanannaɗu da mahaifa ta a dalilin haihuwa. To kaga in aka zauna wannan kwanakin gaba ɗaya, duk dai ƙarshen tuka-tuka tik abin zai bayyana. Inna lillahi fi shu'unihi hikaman. Waɗannan su ne na ga dacewar mu ɗan koma baya, sannan sai mu ɗora kan inda muka tsaya. Malam ya karanto mana aya ta nawa? 236. La junaha alaikum. Haka ne? In tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Famatti'u wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wannan wato ihsani ne daga Ubangiji wanda ana kiransa a al-mut'a. Allah ta'ala ya ce, babu laifi gare ku idan kuka saki matayenku malam tamassuhunna, muddin ba ku kwanta da su ba. Shine almasuna kinaya anil jima'. Haka ne, muddin dai ba ku yi kwanciyar aure da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku yanke musu sadaki ba. Ashe sadaki farilla ne, da Allah kira shi farida. Ashe sadakin ya mace wajibi ne ka bata. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. To Allah ya ce idan kuka saki mace, ka aure ta sai ka sake ta bayan ba ku kwanciyar aure ba, ba kuma ba ta sadaki ba, to tana da haƙƙin a yi mata mutu'a. Menene mutu'a? Ba fa na auren wancan shedancin ba. Kana ce yawwa an ce to ba ita ba. Ma'ana mutu'atu talaq gaskiya ne. To da kashi ka san shi mabannaci idan ji hujjoji sun ya rasa yanda zai yi, sai nemi wato ainihin kafa mai rauni. Saboda haka ana nufin mutu'atu talaq ne, a jiyar da su daɗi na saki, tunda dai baka kwanta da ita ba, ballantana ta cancanci sadaki, ba kuma ce sadakinta kaza ba, ballantana ta cancanci rabi kamar da za mu gani. To bai kamata ta yi wai ba wan ba wan ba, ba can kace kare. To sai a ɗibi wani kuɗi mai albarka a bata. Wance gashi Allah ya kaddara an ɗaura auren nan, to amma kuma dai na sake ki. Haka na faru na yiwa? A ɗaura aure yau bata tare ba, ana cikin zakwaɗiɗi, gishiri bai bar kan kaza ba tukun, sannan a ce ya sake ta? Tunda Allah ya faɗa yana yiwa mana. Yau sau nawa aka shayi kuwa? Ai zai yiwu ne kuma ya yiwu ne ai. To ni barin ba ku misali. Yanzu idan mutum ya auri mace, kafin ta tare a gidan shi, ita mata ashe tana da ‘ya, sai ga ‘yar, sai ‘yar ta ja hankalinsa sama da ainihin uwar, sai ba uwar saki, ya ce ‘yarki nake so. Yayi? Yayi? Ko an ɓaro rigima ne? Yau me na rigima ciki, ba shari'a ba ne? Ya auri uwar, kafin uwar ta tare, bai saki labule da ita ba, ai kun gane me nake nufi. Shikenan, ita garin tsotsayi ta ce kai ma babanki ruwa ya sha. Yana ganin ta ce, kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Eh, Allah gwanin halitta. Sai ce da uwar, gaskiya ni na sake ki, ki yi min haƙuri, ki yafe min, aiki nake so.
Aji komai gefe, daga mahanga ta shari'a laifi ne? Ba laifi ba ne. Amma zai yiwu? To nan ɗaya. Halacci daban, yiwuwar haka za ta ce da shi, to wallahi baka isa ba. Ni za ka wa rashin mutunci? Misali fa nake nufi. Me yasa muka ce haka ba laifi ba ne? Ai Qur'ani ne. Malam, kana da ayar? Allah ta'ala me ya ce? Cikin matayen da Allah ta'ala ya ce ba za a aure su ba, ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Khalas. Cikin matayen da aka haramta ku aure su, hadda agololi, yarinya shamiya. Ka auro mace sai ya zamanto ta zo da yatta. Malamai suka ce ko da ba a gidan take ba, da aka ce fi hujurikum la mafhuma lahu, ba shi da mafhumi. An gane? Saboda haka idan misali mutum ya auri mace ko mata tana da ya a gidan mutumin, bai kwanta da ainihin uwar ba, ya halatta aure yar. To wannan shine misalin da nake nufi. An ɗaura auren a yau, shikenan sai saki uwar, bai yi kwanciyar aure ba, bai faɗi ma sadaki ba. Kuma uwar ta ce wallahi babu komai wani, tunda ba Allah ba ne ya haramta. Ai na gode ma da kai min haka, Allah ya saka da alkhairi, irin ku ake so. Ita ma sai mu ce irin ku ake so baiwar Allah, dan ta zama mumina. To irin wannan sai a yi mata mutu'a, mutu'atu talaq kenan. Ya yi mata goma na arziki, ya ba ta jari, misali in so samu ne ya ba ta kamar 500,000, rabin miliyan, inda hali. In babu hali, alal musi'i qadruhu wa alal kowa daidai iyawansa. So wannan shine ma'anan mutu'atu talaq, jiyar da mace daɗi irin na saki. To kaga wato musulunci kenan. Tunda dai Allah ya sa sakin ya abin da misali, to shikenan idan ita ce kuma ta nemi sakin fa, ta ɓata masa rai. Abin da ake cewa zahirin aya dai shine idan ainihin in tallaqtum nisa, amma ba ita ta tada ƙayar baya ta yi fitina, dole ita ba ta son auren ba. Ba mu samu dalilin mutu'a a kanta ba, saboda ainihin ita ta fito da rashin mai rashin kyautawa. Wa matti'uhunna, yawa, malam tamassuhunna aw tuftun, ko kuma ku rubuta musu wato ainihin sadaki ba, shine farilla ko. Wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, shine abin da na faɗa. Jiyar da daɗin alal musi'i qadaruhu, mayalwaci ya jiyar da ita daɗi gwargwadon abin da Allah ya hore mai. Wa alal muqtiri qadruhu ko, shi wanda yake al muqtir yani al faqir, wanda ba shi da shi, ya jiyar da ita daɗi daidai iyawansa. Misali idan mawadaci ne ba ta 300,000 kamar da na faɗa, wani ba ta 30,000, shi kenan magana ta ƙare, gwargwadon hali. Mata'an bil ma'rufi, haka ne Allah ya ce wannan jiyar da daɗi ne fa bisa shari'a. Haqqan alal muhsinin, wani abu ne muhimmi na dole akan duk mai ihsani. To duk mai kyautata ko bai kamata a ce bai haka ba, tunda wallahu yuhibbul muhsinin. Wa in tallaqtumuhunna, amma a ɗaya ɓarin idan kun saki matayenku, min qabli an tamassuhunna, kafin ku yi kwanciyar aure da su, wa qad faradtum lahunna farida, alhali kun yanke musu sadaki. Kaga bambanci da na farko kenan. Na farko babu sadaki. Aya ta biyu ta yi musharaka da ta farko a juz'iyya ɗaya ne kawai. Me juz'iyya ɗin? Qabla an tamassuhun, haka shi ma wannan. To amma wancan ba a yanke sadaki ba. Amma a nan Allah ya ce kun yanke musu sadaki, sai Allah ce fa nisfu ma faradtum, to ku ba su rabin sadaki. Mutum ya auri mace, sadakinki kaza, kafin ta tare ya rabu da ita, idan ya faɗi sadakin 50,000 ne, to za a bata nawa? 25,000. Eh na illa an yi afuna, sai dai idan su sun yi afuwa ne. Madalla, su ai masu afuwan? Na'am, illa an yi afuna, su matan kenan.
An gane? A babu komai, habawa ne ai, tunda Allah bai kaddara ba, wallahi mun yafe rabin sadaki. Ba kuma a fahimci sun zuga ta ba ne, me zaki da sadaki tunda ya saki ki, ba ma a so. Sai mu ce Allah ne ya ce ai a bata, in kun yi fishi ni na yi abin da Allah ta'ala ya ce. A'a, tunda ka sake ta, ai ni ne waliyinta, ni ne ubanta, ni ne kaza kaza ɗinta, to an yafi, ba ma a buƙatar ba da rabi ɗin. Ku ga yadda Qur'ani ke mana komai daki daki daki, dalla dalla. Sai Allah ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa ɗin, ku yafe, shi yafi kusaci da taqwa. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manci ainihin falala da ke tsakaninku. Da fata an gane ko? Wala tansawul fadla bainakum, kar ku mance da ainihin wato falala da ke tsakaninku. Kun taɓa zaman aure kila da, ko kuma akwai alaka mai kyau da ke akwai, to bai kamata a ce duk wannan ya sa ku mance da alkhairi ba, tunda ai ya ganta ya so ya aure ta, ai falala ce, ai akwai kima, har an mutunta kama an ce za a baka. To dan ba a samu ba, to menene kuma zafi? Wala tansawul fadla bainakum. To nan dangane da maganar waliyi nan, tunda an ce aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, wanda ke da uqda ai waliyi ne. To yanzu misali idan mace ce ta musulunta, sai ta zo aka naɗa mata waliyi wanda yake ba babanta ba ne, ba danginta ba ne. Wani mutum ya ganta ya aure ta don ta musulunta, kuma daga baya kawai kafin ta tare ce ya fasa. Nan wa ke da alhakin yafi rabin sadaki? Sai mu ce wannan waliyin. Musulmai su ne auliya umuriha, su ne lamarinta, tunda ba za mu je gun iyayenta kafirai ba. An gane ko? Saboda haka kar ku mance fala da ke tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle Allah ta'ala dangane da abin da kuke aikatawa, to Allah fa mai gani ne. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To sai siyaki ɗin kuma ya janyo mu zuwa ga ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin ibadoji da mumini ya kamata ya ɗamfaru ya ƙara mai da hankali a kai, ita ce sallah. Mafi girman ibadoji gaba ɗaya bayan tauhidi. Hafizu ala salawati was salatil wusta. Kalmar hafizu talab ne ai, umarni ne, ku fa kiyaye, ku kiyaye sallah, mana ku tsare lokutan sallah. Was salatil wusta, baran ma sallar tsakiya, musamman ma sallar tsakiya. Magana mafi kyau sallar tsakiya ita sallar la'asar. Da an kal khilafat kaza kaza ne, sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Tare da akwai wasu na cewa sallar asubahi ce, an gane ko? Musamman sai suka ce ai sallar asubahi ita ce alwusta bi itibari annaha la tuqsar, saboda ba a mata ƙasar, dalilin su kenan. Lakin rajih insha Allah sallar la'asar ita ce salatul wusta. To ku tsare, magana ce kan kiyaye sallah. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya tsayin daka kona masu tantance ibada ga Ubangiji. Dan qanitin a nan shine yin ibada yanda ya kamata. Araftum? Dangane da sallah ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace ayyul amali afdal, ya manzon Allah, duk cikin ayyuka wanne ne mafi alkhairi? Sai ce as-salatu fi waqtiha, sallah akan lokacinta. Akan me? Lokacinta. Qultu thumma ay, nace to kuma sai wanne? Sai ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi domin tabbatar da hanyar Allah. Qultu thumma ay, nace sai wanne? Sai ce birrul walidain, bin iyaye.
Qala haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama walau istatuhu lazadani. Haka manzon Allah ya bani wannan labari, da na nemi ya ƙara min, wallahi da ya ƙara min. Bukhari ya fidda wannan hadisi, hadisi mai lamba 527, haka Muslim hadisi mai lamba 85 a jere. Kenan sallah ba bar wasa bace. Fa in khiftum, idan kuwa a ƙoƙarin tsaye da sallah kuka samu kanmu cikin khift, cikin tsoro, salatul khawf, to farijalan, ku yi sallar kuna tafiya a ƙafa, aw rukbanan, ko kuna kan dabbobi. Kenan babu uzuri game da sallah. Ko da kuna cikin halin tafiya, kuna cikin tsoro, ku yi sallar rijalan aw rukbana. Fa idza amintum, lokacin da tsoro ya kuranye, kuka samu kanku cikin wato al'amn wal istiqrar, security, fadhkurullah, ku ambaci Allah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, yanda ya sanar da ku abin da ko kasance ba ku sani ba. Zikirin Allah mafi girman ibada ne. Mun sha faɗa maganar Imam Shatibi, ya ce riwal qalbi dhikrullahi fastasqi muqbila wala ta'du rawdadh dhakirina fatumhila. Ambaton Allah shine rayuwar zuciya. Maza maza fastasqi muqbila, je ka kwankwada daga ainihin wato ƙoramar alkhairi kana mai fuskanta. Wala ta'du rawdadh dhakirina fatumhila. Akul ka kau da kai daga dausayin masu ambaton Allah, irin zikirin da sunna ta karantar. Sura ku ambaci Allah, akwai ambaton Allah a zuci, ka san girman shi a zuci. Akwai ambaton Allah da baka, akwai ambaton Allah da aiki. Ka yi abin da ya ce, ai zikiri ne. Abu kaza ya hana ka bari, ai saboda ka tuna haninsa ne, zikiri ne. So zikiri na da faɗi ƙwarai, muna roƙon Allah ya ba mu ikon sauke ƙa'idar zikiri yadda ya kamata. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم.
Wannan aya mai lamba 100 da nawa ne da 40 daidai ko? Malamai na cewa an shafe ta, an shafe hukuncinta. Jumhur na malamai abin da suka ce kenan. Qala al-aktharuna hadhihi al-ayatu mansukhatun billati qablaha. Wacce ce qablaha din? 233. 233 ko? 233. Bayan ta sai ga aya shida. Bayan ayoyi shida sai ga wannan. Ita wannan abin da take cewa waɗanda suke mutuwa cikin ku ya ku mazaje, suke barin mataye, to wasiya ga matayen da suka mutu su zauna a gidan ajiyar da su daɗi, kar su fita shekara guda cur. Da haka yake a farkon musulunci. Mace in ta mutu ka zauna ainihin wata 12 ne. Araftum? Allah ce kar a fitar da su. To sai ayar da muka karanta a baya, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai suka ta shafe wannan. Kenan akwai 2 3, so ka hada tsakanin 233, 234 ne ko 234 da kuma 240, aya ta 134 da 40, sai ka ɗauke su. Wannan an shafe hukuncinta. Menene naskhi? Suka ce an naskhu raf'u dilalata hukumin, an gane ko, bi dalili nassin mutaakhirin ala ma ja'a qablahu. Ɗauke hukuncin nassi da ya gabata a dalilin nassi mutaakhiri. Kuma a har kullun in zai yiwu ka tara nasoshi biyu, to yafi da kai naskhi. Saboda haka jumhur sun tafi akan cewa ai maganar mace in ta mutu ta zauna shekara guda, ai Allah ya shafe wannan cewa wata 4 ne kawai da kwana 10. Wannan ita ce magana mafi rinjaye, mafi kuma sahihanci. Ba ka rasa ka ji wani ya ce kaza, ina da i'tibari kaza, lakin al'ibra bil akthar.
Wal asah. Araftum? Wasu na ganin cewa duk zaka iya tara su. Ta zauna ta yi wata hudun da kwana 10 shine kadari da ya kamata. Sauran kuma a ci gaba da ita da a ji da daɗi cikin kwanakin, a ce ki zauna kawai saboda wancan. Wasu sun tafi akan wannan. E to amma ai ayar gado kuma duk ta kore wannan. Sai mu tsaya kan cewa wannan hukunci mansuhi ne, wanda shine ra'ayin al-akthar min al-ulama wal mufassirin. Aya ta gaba. Fa in kharajna, idan ku har suka fita bayan wannan jin daɗi na shekara guda a lokacin da wancan hukuncin ki kenan, to fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, wato babu laifi gare ku cikin abin da suka aikata. To ai sun ga sun ƙara zaman da ta kaba na jin daɗin. Idan suka yi ado mazaje suka zo, in dai ba sun keta shari'a ba ne, ku ba ku da laifi, auliya umur. An gane? Wallahu aziz hakim. Allah aziz. Aziz shine me? Mabuwayi, gagara badau, gagara misali. Duk Bahaushe kan fassara aziz da waɗannan wato alkhayarat alhausawiyya, allughawiyya, al'adabiyya. Hakim kuma gwani ne shi, jalla jalaluhu. Akwai mu da ragon lokaci? Iqra.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Kadhalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. An sake akkadawa ne, sakakku suna da wato ajiyar da su daɗi. Wato kenan koma ba don haka ba, in ka saki matarka da hali, ai an so, an fi so ai rabon arziki ne. Ba ta wuri ta zauna ta kashe bukatun gabanta na lokaci, khalas, kyautatawa ne ai. Amma mutum ya yi saki, ya tura kayanta waje, ya ci mata zarafi, wannan duniyar rashin wayewa da kuma wato thaqafa ne. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan, amma masu tsoron Allah ke kiyaye wannan haƙƙin. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, da fata za ku hankalta. Wani irin hankali? Al'aqlu saqim ko al'aqlu salim? Hankali mai kyau. Ai hankali iri biyu ne. Akwai hankali kawai gama garin hankali, akwai hankali tatacce wanda mara kyan ne Ibn al-Qayyim ya caccake su a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. La'alla inda lokaci za mu je zuwa gobe, amma yanzu lokaci ya riga ya abin nan.
Kenan a nan mai waɗanda aka saka gaba ɗaya al-madkhul wa ghayr madkhul.
Umuman akwai aiki ƙwarai da gaske, amma ya fi ƙarfi a wancan kes ɗin ai, wanda aka sake ta ba a yi dukhuli da ita ba da sauransu, a bata. Nan kuma sai aka kalli abin umuman, abu ne muhimmi a ce ai tunda wala tansa wal fadla bainakum. Allah ya samu dace, ya mana muwafaqa, ya jikan mamatanmu da magabatanmu. Akwai dan uwa wanda Allah ya masa rasuwa ɗazun, Qasim bin Uthman, kusa cikin addu'a, ya ji kanshi, ya yafe masa zunubansa, ya haskaka kabarinsa, ya jibinci bayan shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.